Wannan cutarwa ko ma ta ina umuman sashi. Wa zilzil, ga zilzal, wani wani ka ce zilzilu zilzalan shadida, wato girgidi, a girgiza abu ya firgita kai, har sai da al'amarin ya kai ga ya ƙular rasul wallazi na amanu ma'ahu, da manzon da wanda suka yi imani da shi suka ce mata nasrullah, wai yaushe ne nasarar Allah nan za ta zo ne, yaushe nasarar Allah nan za ta zo? Yace ala inna nasrullahi qarib, saurara nasarar ta kusa ne. A lokacin jarabawan in Allah bai kaddare ka zaka ci ba, a lokacin zaka faɗi. Alhalin ƙarshen abin da ya zo dama aka ce shine nasara, ma'anar nasara kenan. Aka ba da misalin mutum biyu ne ke bugun juna, wannan ya bugi wannan, wannan bai, kowa ya gaji, wannan ya ce ka wannan maye ne, wannan bai faɗi wannan, wannan na sare, wannan ba za a iya da shi ba. Shi ma wancan ya faɗi abin da wannan ya faɗa a zuci, kai wannan ba zan iya da shi ba, wannan bai buguwa, bai faɗuwa. Kowa ya gaji, kowa sai sa a zuci, kai wannan ya ƙara duka na kawai zan faɗi. Dukkan su biyu abu ɗaya ke zuciyarsu. To wanda ya yi ƙoƙari ya ƙara daurewa ya kai dukan, shi bai san ta ƙarshe ne, dukan ƙarshe ba ne wannan, amma zai faru shi ne dukan ƙarshe a faɗa. Wancan sai ya faɗi saboda ya gaji, wannan ya cika maita, ba zai faɗi ba. Alhalin da shi ma zai daure ya kai ma wancan zai faɗi. To haka nasara ta haƙuri ake yi, a ƙarshen lokaci ake faɗi. To kai ba a so ka faɗi har ran da za ka mutu kana kan sunnan nan. To in jarabawa ta zo maka sai ka ɗan batta na ɗan lokaci, wallahu almustan, ana ji maka tsoron abubuwa da yawa, wasu ba za su dawo ba kuma sun tafi, an samu wani tsinkewa. To jarabawa in ta zo ka san jarabawa ne, Allah ya san me yasa ya jarraba ka, ba haka kawai ne take zuwa ba, akwai sako a cikinta. Wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimati, me ya faru? Fa atammahunna, Allah ya jarrabe Ibrahim da kalmomi sai duk ya ci. Me ya ce? Ala inni ja'iluka lin-nasi imama. Haka sakamakon haka ya zamo imami abul anbiya, har yau salati muke mishi. Ko sallah yanzu da za a yi na isha'i sai amma annabi Allah Ibrahim salati. Yahudu su ce nasu ne, Nasara su ce nasu ne, kowa ma ya ce nashi ne, mu ma musulmi ce namu ne. Wa zai ba mu ayar da take faɗin haka?
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا.
Yayi ba ma yayi, amma ba wannan ba, wanda duk waɗannan suke magana.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما.
Masha Allah ya bada amsa. Shi ma kana Ibrahim yahudiya, annabin Allah Ibrahim ba bai yahude bane, wala nasraniya, ba nasare bane, walakin kana mene? Hanifan muslima, musulmi ne, kowa na san shi, amma namu ne shi. Kaga ya ci jarabawan ya zamo jagora. Ɗanka Allah ya baka shi, ya tashi ya balaga ya girma, ka ce yanka shi kuma. Jarabawa ce babba wannan. Inna haza da huwa mene? Bala'i ne, wato bala'i ne babba wannan. Amma ya ci haƙurin shi da bin doka ya kai shi wannan matsayi. Allah ya riƙe shi ya zamo khalilin shi wanda yake so matuƙa. To kun ga sunna cike take da jarabawa ita ma. Dole ne a jarrabe ku a tace. Wa kana Allah li yazara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah ba zai taɓa barin mu'minai a sakakai yadda kuke a gari ba. Yadda kowa yake a gari shi ma mu'mini ya zamo irin ɗaya daga cikin mutanen gari.
Allah ba haka yake yin abin shi ba, har sai ya tankaɗe ya rere, sai ya rabe. A jarrabe ka cikin gidanka, za ka sallama sunnan nan ka haƙura, ba za ka yi ba. A jarrabe ka a unguwanka, za ka sallama sunnan nan, ba za ka yi ba. A jarrabe ka a garinka, haka nan za a yi ta jarrabanka da mutane ko da al'amura daban-daban. Ga wani mukami, a riko da sunnan shi zai kawo mana matsala, ba za mu ba shi ba. Mukami kana ji kana gani ya wuce ka, ba za ka samu ki kuma kana son mukami. Ko kamar yadda wasu matasa da na sani a nan wani gari namu kusa da garin nan, saboda sun yi riko da manhajin salafiya, wasu masu idda'in salafiya suka sa su gaba malam, aure ma suka ɓaɓɓata musu, ba za su yi aure ya tashi waye su je gidan su lalata. Sai ya zuwa ci sun yi taraji'i kan kaza da kaza da kaza da kaza, su ce a ba za su yi ba, sai a ɓata auren. Mutum biyu daban-daban. Duk wannan jarabawa ce. To haka nan Allah yake jarraban mutum gwargwadon imanin shi, ji Annabi sallallahu alaihi. Su al'anbiya ashaddun nasu bala'a, su annabawa sun fi nasu ya fi tsanani, sai masu bi, sai masu bi gwargwadon imani. Wannan kuma dalili ne shi ma mai nuna ba imani ɗaya ba ne, imani ba iri ɗaya ba ne. Kamar yadda aka ce al'iman wahid wa ahluhu fi aslihi sawa wa tafadulu bainahum bil khashyati wat tuqa wa mukhalafati al hawa wa mulazamati al aula. Na mai Tahawiyya rahimahullah yana daga wuraren da aka yi gyara, ba zai zamo imani ɗaya babban babu maganar annabawa imanin su daban yake. Ana jarraba mutane gwargwadon imanin su, ake ashe gwargwado gwargwado ne. To wannan sai yake nuna mana cewa kai da karanta sunna, ka yi shirin jarabawa, dole za ta zo maka, amma ka nemi Allah ya baka sabati da dauriya. To wannan hadisi ko asali na Abdullahi dan Mas'ud yana nuna mana cewa ba zamani zai zo da fitina za ta lulluɓe mu, a ɗauki abubuwan da ba sunna ba a yi musu suna sunna. In kun fara wa'azi kun ce a daina, sai a ce kun ce ma a bar sunna. Mata za ka ya Aba Abdurrahman, ci gaban asarin, yaushe wannan zai zama ya Aba Abdurrahman? Sai ya fara gaya mana zamanin. Idza kasurat qurra'ukum, idan masu karatun ku sun yi yawa, mun karanta littafi kaza, mun karanta, mun yi karanta Qur'ani, mun haddace, mun karanta wannan littafi hadisi mun haddace ko mun karanta na fiqh kaza mun gama. Bari mu ɗauki misali kawai da littafin da kowa yake yi na ahalari da muke yawan misali. Kowa ya karanta ahalari, amma fahimtar ahalarin ba. Shi yasa ya ce kasurat qurra'ukum wa qallat fuqaha'ukum. Masu karatun sun yi yawa, amma masu fahimtar ba sun yi karanci. A wannan hadisi aka ce sun yi karanci. To yanzu gashi nan malam mai ahalari yana gaya mana wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan da muka yi ɗazu. To mutum nawa har yau sun yi alana amma suke faɗa yi ma ayyuka ba san me Allah ya ce a yi ba.
ولا يحل له صحبة فاسق.
Ga kuma dama wannan babin da malam ya ba mu misali ɗazu. Wala yahillu lahu sifatu fasiq.
ولا مجالسة.
Wala mujalisa. Da ba malam sa'adu shi ya ba misalin nan ɗazu ya ƙara kuwa. Wato malam ya dare ce baya halatta kai abota da fasiki. Fasiki malamai na cewa akwai na zuci akwai na gabbai. In an sake shi nan yana nufin biyun duka. Ya ce wala mujalasatihi ba bai halatta kai mujalasa da shi, zama tare da shi. Sai illa lura ne ta kama a hanya ba yadda ka iya ka haɗu da shi a hanya kuke tafiya motar haya, ko ba yadda ka iya a gidan da kake zaune gashi nan shi ma ya zo ya kama haya, wasu abubuwa da ba yadda ka iya. Amma a ɗabi'ar ka ka zamo kana mu'amala da shi baya halatta. To kaga malam mai adari ya dunkula karatu a nan, kowa ya karanta adari, amma ina wanda suka fahimci a nan yana nufin hajarul mubtadi.
Yana nufin hajaru ne, ana ƙaurace ma mai ɓanna. Ina wanda suka fahimci haka? Can da yake magana wa nazara ila al-ajnabiyya wa talazzuz bi kalamiha. Ina wanda suka fahimci wannan taɗi-taɗin da ake yi na rashin kan gado duk yana ciki? Ina wanda suka fahimci haka? Wannan misali muka ba da littafi ɗaya. To kai ta kawo hadisan Annabi sassan jibgiga su nan. An karanta su, an tarjama su, kawai ban ce ma fasara, an maka tarjaman shi, amma ba fahimta. Shi yasa Imam Nasir da Albani yake cewa mai at-tarbiyatu wat tasfiya. At-tasfiyatu wat tarbiya, wato sai an tace ilimin, sai a tarbiyyantar da mutane akai. Kaga sai fahimta ta su. To wannan zamani da Abdullahi dan Mas'ud yake faɗi, yace wannan fitintunan za su faru ne a zamanin da masu karatu sun yi yawa amma masu fahimta sun yi ƙaranci. Wa kasurat qurra'ukum wa kasurat umara'ukum wa kasurat umara'ukum. Sarakuna ko shugabanni sun yi yawa, sun yi yawa. Wanda ya hau a ce bai iya ba sauka, wani ya hau shi ma bai iya ba. A karkasa al'umma gida-gida, wannan ga jama'a ga shugabansu, wancan ga jama'a ga shugabansu, shugabanci ko ta ina. Maimakon kalma ta dunkulu sai ta rarrabu. Wannan zamani duka in kan siffanta shi, shine Abdullahi dan Mas'ud ya ce wannan zamani shine wannan fitinar za ta yawaita. La'akari da lokaci nan za mu dakata, amma mu duba abubuwan da muka tattauna a kai yau. Waɗannan duka abubuwan da muke ta magana kai, mai hankali shine wanda zai kawo shi cikin rayuwar shi na yau, rayuwar shi ta yau ɗin nan, yi ma kanshi hukunci kafin a yi shi. A riƙa kwakwance su ana auna su da zamani. Yawanci shi yasa karatuttukan mu su suka bambanta da na mutane, sai a ji su daban. Saboda mu muna so ne a kwakwanto su, su yo ƙasa daidai da mu, mu auna rayuwarmu a kansu, kuma a shirye muke mu gyara akan abin da suka hukunta. To sai mutane su gan mu mun zamo daban. Na ji an ce wani ma ya shigo masallacin nan naku wata rana ya ji kun yi iƙama, ya hau faɗa. Wace irin iƙama ce wani? To me yasa baka yi tambaya ba tunda baka sani ba? Sai ka hau faɗa, sai ka yi tambaya. Wannan ina aka samu? Me yasa kuka yi? Sai a ilmantar da shi, sai a gaya mai yadda aka yi da inda aka samu da inganci shi. To amma sai ya hau faɗa. To haka nan ɗabi'a, duk wanda yake so ya riƙa auna ilimi da rayuwar shi, to sai ya zamo baƙo a idan mutane. Kuma Allah da hikiman shi yasa addinin nan har ila kiyamis sa'a a bako zai ta zama. Akwai wani bawan Allah ɗazun nan muke ta waya da shi, aure zai yi, amma yanzu tashin hankalin shi fa shine tsara dokokin shari'a a cikin auren nan. Daga wani gari ne zuwa wani gari. Kun san kuma al'ada sai a ce kawo mota a ɗibi 'yan mata da ƙawayen amarya, abin da ɗauki amarya da ƙawayenta ko da gwaggwanninta da meye nata. Ya ce bai halatta ba na farko mace ta tafiya gari zuwa gari ba muharrami. Kaga shi da yake ɗalibin ilimi ne mai ɗabbaka sunna, salafi ne na haƙiƙa, komai yana so ya kwance shi ya sa a rayuwar shi ya ga yadda zai tafi. Har wannan sai da ya kalla. Ya ce direbobin da za su zo su ɗaɗɗauko su, me alaƙarsu da mata, sannan su kuma za su yi tafiya ba muharram. Ya ce duk waɗannan baya sa hannun shi a ciki. Bawan Allah, Allah ya ƙarfafe shi akan haka. To haka da duk mai son aiki da sunna yake zamawa baƙo a kowane zamani, sai a gan shi wani iri. Baƙo ba shine asalin fasarar kalmar gharib ba.
Muna faɗin baƙo ne kawai saboda ita muka ara mu sa magari. Annabi sallama.